Wannan wata sabuwar hanya ce wanda idan har ba ka yi update ɗin WhatsApp ɗinka ba, za ka samu wannan hanyar ba. Idan ka buɗe WhatsApp ɗinka, sai ka je wajen status, sai ka ɗora status, ka ɗora koma mene ne. Yanzu misali bari mu ɗora Joshua. Idan na ɗora shi haka akan status ɗina, idan na ɗora shi haka akan status ɗina, za ku ga ya riga da ya tafi. Za su ce mini na ɗora shi daga nan direct ya tafi kan Facebook story na. Sai in taɓa nan wajen inda aka rubuta "Setup to share". Kamar yadda in gaya kuma, idan har ba ka yi update ɗin WhatsApp ɗinka ba, ba za ka samu wannan feature ɗin ba. So bayan kallon wannan bidiyon, idan har WhatsApp ɗinka tsoho ne, sai ka je ka update ɗin shi a Play Store. Sai ka danna "Get started". Sai ka danna wajen "Agree" ɗin nan. Idan ka taɓa marking a wajen "Always" ɗin nan, hakan yana nufin kenan ka ba WhatsApp dama duk lokacin da ka ɗora status akan WhatsApp ɗinka, ba tare da ka je kan Facebook ɗinka ba, kawai direct zai tafi kan Facebook ɗinka. Idan kuma kai haka ka bar shi ba marking, ka taɓa "Share now", hakan yana nufin kenan iya wannan wanda ka tura yanzu iya shi ne kawai ya tafi. To daga nan za ku ga undo nan da suke nuna daga ƙasan nan. Shi ma wannan wani sabon feature ne da WhatsApp suka mai da shi. A wancan bidiyon na da in kawo akan update na WhatsApp har guda 10, na yi magana akan undo, wanda idan ka goge message kana da ratar sakan 3 wanda za ka iya dawo da shi. Haka zalika idan ka turo wani abu, misali ka tura hoto akan status ɗinka, ko kuma kana so ka goge status ɗinka, kana da ratar sakan 3 wanda za ka iya dawo da shi. Wanda mun sani yawanci da akan system ne, amma su kuma yanzu wannan WhatsApp sun kawo mana wannan update ɗin. So wannan shine bidiyon da zaka ɗora story ka. Idan muka je kan Facebook ɗin mu haka, idan na buɗe Facebook ɗina haka, na zo nan, za ku ga gashi na wannan shine hoton da na ɗora akan WhatsApp ɗina. Gashi nan za ku ga daga nan sama "Just now", daga nan ƙasa kuma "Zero view". Idan na dawo kan WhatsApp ɗina, na buɗe shi hakan nan, za ku ga gashi nan shine a nan wajen. Daga nan kuma za ku ga alamun Facebook ya tafi kan Facebook kenan. So wannan shine sabon update ɗin da WhatsApp suka kawo. In baka da shi, sai ka je ka update WhatsApp ɗinka. Sannan kuma idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin nawa, kar ka manta, kar ka fita ba tare da kai liking wannan bidiyon ba, sannan kuma kai subscribe. Nagode.